Maza, kar ku yi abu uku. Na farko yana da mugun muhimmanci, ku saurare ni da kyau. Na uku shine kar ka yarda don ka rabu da yarinya ka ringa exposing ɗinta, ka ringa faɗin cewa abubuwan da kuka yi da ita, kana gaya wa sabuwar budurwanka ko kana gaya wa abokananka ko waƴansu mutane. Yana nuna cewa halinka bai da kyau. Kana gaya wa mutane cewa halinka bai da kyau, kar su yarda da kai, ba wanda zai yarda da kai. So na farko, in ka rabu da yarinya ko yarinyar da kai sabuwar yarinyar ka ta tambaye ka me yasa ka rabu da yarinyar, ka ce mata Allahu a'lam, Allah ne kawai ya raba mu, amma ni kaina ban sani ba. Ka yi shiru, kar ka faɗi. In ta nemi ta tambayi cewa wai meye dalilin da yasa kuka rabu wannan, ka yi shiru. Ka ce ni bana ɗaya daga cikin mazan da idan sun rabu da yarinya zan zo ringa tona mata asiri. Ya za ki yarda da ni idan mun rabu da ke? Misali nake badawa. You understand? Kar ka yarda ka zama cikin layin. You understand? Ya za ka yi ka ji yarinyar da kake nema, wanda ka zo sun rabu da saurayinta, ka fara soyayya da ita, sai take gaya maka irin waƴansu abubuwan da yake mata, take ta zagin shi, tana cin mutuncin shi, kana ga kai ma ka tsira ne? Wallahi baka tsira ba. Haka ma za ta gaya abokananta ran da kuka samu matsala da ita. So wannan ba abu mai kyau ba ne, kar ka yi shi. Da zaran ka rabu da yarinya, ka yi haƙuri ka ɓoye sirrin. Kar ka yarda ka ringa faɗin sirri. Wannan ba abu mai kyau ba ne, yana nuna cewa kai ba mutumin kirki ba ne kuma ba za a yarda da kai ba. Na biyu shine kar ka gaya wa yarinyar da kake nema nawa kake samu, ko kuma abokananka ka ringa gaya musu kuɗin da kake yawan samu, kar ka gaya musu. You understand? Na farko, yarinyanka za ta yi capitalize akan abin da kake samu, ta ƙara buri a kanka, saboda tana tunanin cewa, you understand, kuɗin da kake samu, za ta ringa focusing gaba ɗaya akan wannan kuɗin. So it's very wrong. Za ka cusa mata cewa buƙatunta zai ƙaru akan wannan kuɗin da ka gaya mata. Na biyu, abokananka kuma, wanda kake kusa da shi ka gaya masa, hasadan shi zai ƙaru. Kowa yana da hassada, sai dai mummunan hassada ne. In ya zama mummuna, to ya zama damuwa. To ran da kake gaya mishi, kana creating ɗin gaba tsakanin kai da shi. You understand? Kafin ka ce wani abu, abun da baya yi za ka ga ya koma yana yi. So ka yi hankali sosai. Kar ka ringa gaya wa mutane abun da kake samu, ka ɓoye. Wannan sirri ne. Anything you love and you want it to last, keep it a mystery from the people. What they don't know, they can never ruin. Duk abun da kake so kuma kana so ya jima, ka ɓoye shi a gun mutane. Abun da ba su sani ba, ba su taɓa lalata shi ba. Na farko shine very important, shine kar ka ringa faɗin matsalolin familin ku wa abokananka ko budurwanka. A'a, wannan familin ku ne, ‘yan uwanka ne, ka samu problem da su sai ka ringa gaya wa abokananka, ka ringa gaya wa budurwanka ka samu problem da sistanka ko mamanka ko wani abu. A'a, no, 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 ka yi kuskure. Ran da kuka shirya, ita kuma za ta ringa tona maka asiri. Ran da kuka samu problem, za ta faɗi wa mutane cewa ai wane ma baya shiri da wane, ‘yan uwansa. Mutumin da baya shiri da ‘yan uwansa ma, wa zai yi shiri da su? Wanda kullum suna cikin faɗa, shi ya gaya min. So sirrin gidanku ya zama tsakanin kai da gidansu. In ka samu matsala, wannan ana samun matsala. Harce da haƙori ma ana samun problems. So kar ka yadda ka ringa gaya wa sirrinka wa mutanen da kake tare da su. ‘Yan uwanka ‘yan uwanka ne, no matter how za ku shirya da su. Wa'yancan kuma sai dai asirinka ya fita. So take note. Duk wanda yake son littafi na guda bakwai, ya ɗauki namba na a sama ya min magana a WhatsApp, insha Allah zan gaya masa abin da ya kamata ya yi. Allah ya sa mu dace.